Wa qalu li juludihim, sai waɗannan mutane sai su ce ma fatun jikinsu, lima shahidtum alaina, ya kuka ba da shaida a kanmu? Ba suna ganin kusanci ba? Za su tuhumi fatun da hannayen da kafafun, me yasa kuka ba da wannan shaida a kanmu? Ƙalu, sai su ce musu, an taƙana Allahu allazi an taƙa kulla shay'in. Da su ce musu Allah ne ya maganantar da mu, ya ba mu iko mu yi magana, wadda shi ne dama ya ba da iko ma komai ya yi magana. Wa huwa khalaqakum awwala marra, kuma shi ya halicce ku tun karon farko. Wa ilaihi turja'un, zuwa gare shi za a koma. Martanin da sassan jiki za su yi wa ɗan adam kenan. Ji zai ba da shaida, gani zai ba da shaida, cinya za ta ba da shaida. Ana cewa cinyar ɗan adam za ta ba da shaida a kansa ranar alkiyama. Ai ka san inda matsalan take. To duk waɗannan gaɓoɓi za su ba da shaida. Duk waɗannan gaɓoɓi, ɗan adam zai ga ruwan shaidu a kansa ranar alkiyama. Wa shahidin wa mashhud. Saboda haka ka dinga tunani, shine tadabburi. Idan ka sa suran a gaba, ka dinga nazarin irin wannan. Wasama'i zatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Ka zauna ka yi nazari akan waɗannan shaidu. Jama'ar da suke tare da kai za su ba da shaida a kanka. Akwai abin da zai ɓoyi ma Allah? Babu. To shi yasa ɗan adam yakan shiga tashin hankali idan ya ga masu ba da shaidan nan sun tsaya. A aikin hajjin bankwana na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi doguwar huɗuba wa musulmin duniya tun daga farko har ƙarshe. Daga cikin kalmomin da Annabi ya ambata, ya ce, wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama fama antum qailun. Ya ce masahabbansa, Allah zai tambaye ku a kaina ranar alkiyama, zai tambaye ku yaya na zauna da ku, yaya halina, yaya saƙon da na zo da shi, na isar ko ban isar ba. Sai ya ce musu, fama antum qa'ilun, me da ku gaya ma Allah a kaina? Annabi ya ce, ku gaya mun na ce. In Allah ya tambaye ku a kaina, Annabi ya ce, ku gaya mun, me da ku gaya mishi? Ƙalu, suka ce, nashhad annaka qad ballagta wa addaita wa nasahta. Za mu gaya ma Allah ka isar da saƙonsa, ka mana nasiha, ka sauke nauyi, ka yi kaza, ka yi kaza. Annabi sai ya ɗaga hannu yana, Allahumma shahad, Allah ka shaida, gashi nan suna faɗin abin da ka aiko ni da shi, na isar da shi. Kai ne ba za a yi tambaya game da kai ba? Za a yi tambaya, za a yi tambaya. Duk maganar rayuwar duniya magana ne na wasa. Kar ka ɗauki wani abu hoha a ka ba ji ba gani, kar ka ɗauke shi haka. Inda matsalar take maganar lahira, inda matsalar take maganar lahira. Duniya duk abin da ya zo, ya zo da sauƙi in an dace da kiyama. Idan mutum lahirarsa ta ɓaci, to ba jama'a, abubuwa sun ɓaci. Ita kuma rayuwar duniya, yadda ka ga sifa na yadda mota take lodi, haka ake lodin mutane daga duniya zuwa lahira. Yau an lodi dubban mutane an kai su, jiya ba su aka kai ba, wasu aka kai. Yau kuma wani aka loda, gobe da a sake wannan lodin a kai wasu, jibi za a sake wannan lodin a kai wasu. Akwai randa in an zo lodin da kai za a loda. To matsala ce malam Ta kai godiya ma Allah bisa ni'imar musulunci da imani. Ka yi godiya ma Allah bisa ni'imar sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gode ma Allah kai ba ɗan bidi'a ba ne. Ka yawaita godiya ma Allah bisa ni'imomi da ya maka na zahiri da baɗini. Hanya da Allah ya haska maka ni'ima ce, ka bi hanyar tiryan tiryan kana mai godiya ma Allah akan wannan ni'ima da Allah ya ni'imtar da kai. Amma idan bayan wannan ni'ima baka fahimci kuma ka juya da baya bayan ka fahimci ga yadda hanya take, to ai ka tabar da kanka. Ka ci gaba da godiya ma Allah. Kai musulmi ne, ka yi imani, ka yi godiya ma Allah na fahimtar da kai sunna da ya yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi godiya ma Allah na dace da ya maka da tafarki mafi kyau a rayuwa. To bayan ka fahimci haka, godiya ma Allah, cikar godiya ma Allah shine ka riƙe hanyar da kyau. Mamma ba ka yi haka ba, zai zo ya wuce. E, ita matsalar rayuwa kenan. Ko bacci kake, shekarunka tafiya suke. Ba a cewa a tsaya in ka tashi a ɗora. Yanzu karatu ne inda muka kwana yau da muka dawo ba mun ɗora daga wajen ba? To amma kwanakinmu sun tsaya? Ba su tsaya ba. Ka yi ko ba ka yi ba, wucewa yake. Saboda haka Allah ba yana sukan ka nemi rayuwar duniya ba ne, ba yana ƙin ka nemi rayuwar duniya ba ne. Duk ka duba Alƙur'ani, inda aka zo sukan fifita ta akan lahira shine matsala. Fifita ta akan lahira shine matsala. Sai ka ji ana allazina yastahibbuna hayata dunya alal akhirah.
يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها.
A wani gu sai ce inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajila.
هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
To duk inda Allah ya zo ba yana cewa karka tashi ka nemi duniyar ka ba ne, a'a, karka fifita ta akan lahira, karka fifita ta akan lahirarka. Daga lokacin da ka fifita ta akan lahira, to nan ne nadama yake zuwa mai muni a duniya, nadama ya zo mai muni a lahira.